To fa, shugaban ƙasar Burkina Faso ya sake gwangwaje ƙasar Burkina Faso da sabon aiki, domin a halin yanzu ma ciniki ya faɗa tsakanin ƙasar China da kuma Burkina Faso. Ta kawo na'ura mai gani, wato kyamara kenan, inda za a sata a duka ƙasar. Kyamarorin da adadin su sun kai guda 900. Manufar kawo waɗannan kyamarori shine dai don ƙara inganta harkar tsaro da kuma ganin abubuwan da suke faruwa na yau da gobe a faɗin ƙasar. Ta nan ɓangaren kuwa, shugaban ƙasar Burkina Faso faɗa ɗazu yake cewa fa masu rashawa da cin hanci za su ci kwal ubansu. Domin a halin yanzu yana ƙoƙarin gina sababbin prison guda biyu, sannan kuma da ƙirƙirar sabuwar kotu guda biyar don tuhumar masu cin hanci da rashawa da kuma garkame su a sabuwar prison. Sannan ya ƙara da cewa fa, "Corruption is the first cancer that my government will eliminate it, and it will soon be a history." Ya ƙara da cewa fa cin hanci shine babban abin da ya kamata mu fara gogewa a cikin gwamnati na, sannan kuma rashawa da cin hanci ya kusa zama tarihi. Inda a ƙarshe ya rufe bakinsa da cewa ma fito a ƙarshe sai dai ku kallo mu ta prison mun samu ci gaba, su masu irin waɗancan halayyoyin. Idan muka koma ƙasar Senegal ko, za mu ji labarin cewa fa a halin yanzu fa shugaban ƙasar Senegal ta fara ƙoƙarin samar da hanyar sufuri ta cable, wato cable car. Wata mota ce irin la kamar mai dan kwando haka, za ku ga tana wucewa ta cable a ƙasashen waje, inda za a samar da wannan tsarin ne zai fara ne daga babban birnin na Dakar zuwa Diamniadio, inda daga wata majiyar ma fa an ce fara ma fa an kawo su, za a fara aiki. Idan muka dawo Najeriya ko, za mu ji labarin cewa fa Nigerian military sun faɗi cewa fa sun ci nasarar kama 'yan Pakistan guda huɗu waɗanda suke da alaka da harkar fataucin miyagun bindigogi da 'yan ta'adda a Najeriya, kamar irin su Boko Haram, ISWAP da dai sauransu, haɗi kuma da ba su training. Saboda haka a halin yanzu fa sojojin Najeriya sun ci nasarar kama mutum huɗu 'yan Pakistan. Ta nan ɓangaren ko, wani bawan Allah ya sanar da ni irin yadda wasu ke yankan bidiyo na su yi editing su je su haɗa don wasu riƙa yaudarar mutane. Kamar misali, akwai wasu bidiyoyi na da nake kirkira, sai in ce ku tsaya ku ji me ke faruwa. To kamar wannan bayanin da na yi, kawai sai wasu su yanke su je su sa a bidiyon su, sai su bidiyo na musamman su shirya da yadda za su cuci mutane. To sai su fara sa bidiyo na a farko da na fara cewa ku tsaya ku saurari wannan abin. Biyo bayan ganin mutane suna ganin cewa fa duk abin da nake kawa sai na je na bincika sannan nake kawa. Ko sai mutane su fara yarda da irin wannan abin, su je ana cutar da su. An sanar da ni cewa wannan group din gashi nan kusan mutum 600 ne da wani abu a ciki, ana cutar mutane. Saboda haka da zarar an gama cutar ka sai a blocking ɗinka. To dole nake ba duk wani mai ji na ko mai kallo na shawara, duk abin da kaga ba a nan na sa shi a cikin shafin nan na ba mai miliyan 1.400,000, ko kuma a wannan shafin nawa na backup ɗin nan, ko a wannan shafin namu na SUS Right, wato kamfanin motoci da nake a matsayin ambassador a nan, to duk inda kaga an sato ba ni ba ne. Saboda haka a kula, waɗanda aka cuta kuma Ubangiji Allah ya saka musu duniya da lahira. Sannan da zarar kun ga irin wannan kuma again ku daɗa sanar da ni domin mu ga matakin farko da ya kamata mu ɗauka kan irin waɗannan accounts ɗin da ake buɗe a fakes. To a ƙarshe da me za ku ce tattare da ƙudurin Ibrahim Traore da shugaban ƙasar Senegal da kuma sojojin Najeriya da suka kama 'yan Pakistan guda huɗu?